Allahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. So wannan bidiyo da zan yi zai zama cikakken yadda ake rijista a LiveGood. Da yawa za ka ga mutane sun fara registration, amma kuma sai ka ga ba sa ƙarasawa, ko dai don kasancewar a wancan bidiyon da muka yi da farko ina ga kaman ba a ƙarasa ba ne ko ya ne. So wannan zai nuna yadda ake ƙarasawa gaba ɗaya. So idan ka zo kamar yadda na tura muku link na registration, gashi nan wanda yake nuna ɗauke da LiveGood, wanda akwai Abu Abdullahi 13 a jiki. So sai ka taɓa kan link ɗin, zai fito maka da browser ka. Idan ka shiga, da ka taɓa zai kai ka direct to your browser. So gashi nan ya buɗe maka site na LiveGood, gashi nan inda aka sa "Welcome to Abubakar Mubarak Aliyu website". So wannan website ɗina ne suke maka welcoming da shigowa cikin website ɗina. So gashi nan LiveGood, kana ganin introduction, the company that is breaking the mold. So gashi nan life changing product, breakthrough truth marketing system, huge compensation plan. So gashi nan wannan video ne wanda yake nuna LiveGood a taƙaice, abubuwan da LiveGood ya containing a taƙaice. So in ka ga dama za ka playing ɗin shi domin ka gani. So in ka zo ƙasa kai scrolling down, sai ka zo nan za ka ga inda aka sa first name, last name and email. So gashi nan, nan wajen first name ɗin nan da last name sai kuma email shine kawai abin da ake buƙata ka sa a yanzu. So like now in ka zo ka rubuta first name ɗinka a nan, kamar mu ce idan sunanka ne a farko za ka rubuta shi, sai ka zo nan ka rubuta sunan mahaifinka, sai ka zo nan ka rubuta email address naka. So ka tabbatar da email address ɗin da za ka rubuta yana active, yana kan wayanka, domin za su tura maka da message zuwa cikin wannan email ɗin. So bayan ka rubuta shi, bayan ka rubuta wannan three things ɗin, kawai sai ka zo ka rubuta, ai sai ka zo ka taɓa wajen da aka sa "Reserve my position now", "Reserve my position now", kawai sai ka taɓa. Da ka taɓa shi kawai zai tafi, za su tura maka da message cikin email ɗinka. So sai ka fita ka je email ɗinka, kawai sai ka yi minimizing abinka, sai ka je cikin email ɗinka. Da bari mu shiga cikin email ɗinmu. Yanzu misali bari mu nemo ina Gmail ɗinmu, ina Gmail. So ga shi nan, ga Gmail nan, sai ka shiga, za ka ga sun tura maka message from LiveGood. So wannan message ɗin ga shi kamar yadda ka ga wannan haka yake, haka za ka gan shi. So amma a saman nan za ka ga sunanka a nan saman nan. So idan ka duba za ka ga, sai ka yi scrolling down haka, za ka zo ka ga inda nan shine important thing da za ka kula. You can go to wannan website ɗin, gashi nan sun baka wani website, anytime to see your time and become a member, or click here to get started now. So idan ka taɓa wannan, sai ka zo sai ka taɓa wannan, kana da option guda biyu. Idan wannan link ɗin ka taɓa, so za ka yi amfani da email ɗinka ne. Za ka yi amfani da email ɗinka. In ka sa email ɗinka, daga nan za su buɗe maka kamar yadda misali bari in taɓa kan wajen. So da bari mu tafi browser. So gashi nan yana buɗewa. So kamar yadda kuka gani, gashi nan sun sa "Enter your email here, enter your email here." So nan sai ka zo ka rubuta email ɗinka. Ka rubuta email ɗinka, kana rubuta email ɗinka sai ka sa "View now", "View my team", kai "View my team", gashi nan. Kana taɓawa zai buɗe maka. Bari mu sa ku gani. Akwai wanda za mu ƙara samun registration. So no, ba shi ba ne. Bari in je in ɗauko email ɗin shi. Bari in ɗauko email ɗin shi.
Yauwa, na ɗauko email ɗin shi, gashi nan, bari in pasting. So gashi nan na yi pasting. Wannan shi mai email ɗin nashi. Kawai sai in danna view my team. Na danna view my team, sai in jira ya buɗe. Yauwa, congratulations Nasiru, your free temporary free enrolling position is in Thursday in the cut off. So gashi nan wannan ƙirgan da kake gani yana ƙirgawa, abin da ake nufi yanzu. Ina so ka riƙe wannan point ɗin. So aka ce nan da kwana 2 da awa 9 da minti 44 da waƴannan sakannin, idan har baka biya kuɗi ba, so zai zamanto mutanen da suka yi rijista bayan kai ka yi rijista a waƴannan kwanakin, so duka za su yi disappear. Bari idan muka shiga zan nuna muku adadin mutanen da suka yi rijista bayan ya yi rijista. But ba wai suna ƙasan shi ba ne. A'a, no. Ana nufin mutanen da su ma sun yi rijista kamar yadda shi ma ya yi rijista. So a cikinsu idan akwai waɗanda suka biya kuɗi, zai iya yiwuwa a saka mai su a cikin matrix 3 ɗin shi. So yanzu da zaran ya nuna maka haka, kawai sai ka zo ka sa lock in your position. Lock in your position, kawai sai ka taɓa kan shi. Idan ka taɓa, yauwa, zai fito maka da haka. So kun ga abin da yasa nake cewa ba ku ƙarasa registration ba. So nan kun ga gashi sunan shi, ga sunan baban shi misali, ga email wannan wanda ka fara sawa da farko. So a nan ana buƙatan ka zo ka sa phone number naka. Phone number naka za ka zo ka sa a nan. Ina fatan kuna kula sosai da abin da nake nuna muku a cikin wannan bidiyo. So domin idan har kai mistake za a iya samun matsala. So a nan sai mu je mu ɗauko phone number nashi sai mu saka a wajen. Yauwa, gashi nan mun saka phone number. So a nan za ka zo ka creating username. Idan har baka zo ka cike wannan abun ba, so baka da account. Account ɗinka ba username ba password. So sai ka zo nan ne za su baka daman ka creating username. Wato username da password shine abu biyu da za ka dinga shiga website ɗinka a ko da yaushe. Shine abu guda biyu da za ka dinga shiga website ɗinka da ko da yaushe. So a nan sai mu creating mai username misali. Za mu creating mai username. So duk username ɗin kai ka san abin da za ka creating. Username ana nufin nickname, kaman wani suna na gayu haka. So yanzu wannan bari aƙalla bari mu ce, bari mu sa mai Nasiru YM ko menene YW, YW. Bari mu sa mai Nasiru YW. So idan ka sa abin da ya zamanto akwai mai irin shi, ba za su ɗauka ba, sai ka ƙara canzawa. Ya zamanto abin da ka sa babu mai irin shi. So a nan ga nan inda suka sa new password, new password da kuma confirm password. So ga column ɗin da za ka yi rubutu a cikin wa'innan guda biyun. So a nan za ka yi rubutu. Da farko za ka creating password naka ne. Ke zama ka creating strong password. Me ake nufi da strong password? Shine idan ka zo creating password ya zamanto ka haɗa combination na akwai capital letter, akwai small letter, sannan akwai number, akwai kuma character. Abin da ake nufi da character shine ga su kamar haka. Irin wa'innan abubuwan su ne ake nufi da character. Sai ka nemi guda ɗaya wanda ba za ka manta ba. So sai ka je ka saka. So bari in creating mai wannan, zan kashe bidiyon saboda tsaro ne, wannan password ɗin bai kamata wani ya gani ba. Yauwa, gashi nan. So na creating mai, na saka. So bayan ka saka a na farko ɗin nan, so a na biyun ma ka zo ka ƙara sakawa. Ka zama ka sa the same thing, kar yayi bambanci. Idan har yayi bambanci ba zai wuce ba. So gashi nan yanzu mun riga mun creating password. So sai ka zo wannan inda aka sa select your membership, select your membership. So option one gashi nan, one time za ka biya naira a dala 40. In ka biya dala 40 shine na affiliate sign up plus 9.95 dala. Kawai dai mu ce za ka biya $50 monthly membership. So zai kama $49.95 total kenan. So idan ka zaɓi wannan ne, so zai zamanto duk after one month za ka ƙara biyan wannan dala 9.95 ɗin nan. Kawai approximately $10 za ka biya kowane wata. So amma in baka so ka dinga wannan biyan kowane wata ɗin, in kana da hali sai ka zo ka zaɓi option 2. Option 2 gashi nan, shi kuma za ka biya $40 na affiliate marketing, sa'annan kuma za ka biya $99.95. Total za ka biya dala ɗari da talatin da tara da ɗigo, kawai dai mu ce $140 total. So shi kuma idan ka biya, daga nan ba za ka ƙara biya ba, babu wani watan da za ka ƙara biya har sai ka kai shekara ɗaya. Suka ce save 20%, kaga ka samu discount na 20%, ka samu discount na dala a wajen ashirin. $20 kuma discount ɗin ya kai wajen 16,000 ko 17 haka. Abin da aka ka samu ragowa kenan discount idan ka zaɓi option 2. So daga nan ba za ka ƙara biyan LiveGood komai ba, sai dai su su dinga biyan ka har sai bayan shekara ɗaya idan ka zaɓi option 2 kenan. So bayan ka yi wannan, sai ka zo sai ka zaɓi shipping information. Shipping information ɗin nan shi kuma za ka ba su address naka ne, inda a misali ko da wata rana kana buƙatan a kawo maka wasu magunguna daga wajen LiveGood, so wannan address ɗin shi za su bi domin su kawo maka wannan magani ɗin. So da farko za ka zo ka zaɓi country a nan, ƙasarka. In ka zo ka taɓa, sai ka zo ka nemo ƙasarka. Kamar wannan wanda muke mai rijista ya ɗan Najeriya ne. So sai mu je mu nemo ina Najeriya. So a nan kuma sai ka sa full name, full name, cikakken sunanka, Nasiru Yawale. So idan aka sa, so nan sai ka zo ka sa address naka, address naka za ka sa a wajen. So wannan na biyun ba sai ka saka ba, optional ne. Nan kuma za ka sa city, sunan garinka. Nan za ka sa sunan state ɗinka, wanda a nan ƙasa za ka sa zip code. Inda za ka yi ka samu zip code kuwa, za ka je kamar cikin browser naka, wani browser za ka je ka shiga. In ka shiga, bari misali, bari mu nemi mu gani wannan ɗan wane gari ne, sai mu je mu nemo zip code nashi. So yauwa, gashi nan yanzu ina cikin browser ne, zan nemo zip code nashi. So zan zo in taɓa wajen search bar ɗin nan inda ake searching, inda ake rubutu, sai in rubuta ɗan Delta ne, sai in rubuta Delta zip code. So gashi nan ya fito, sai in taɓa. So kun ga gashi nan, ga nambobin, wa'innan nambobin shine zip code ɗin. Wannan nambobin da kake gani gashi nan sun sa 3200012. So wa'innan su ne. In ka ga dama za ka iya bincikan ko har na anguwan kuma. So in ka zo ka shiga Delta State Postal Code, in ka shiga za ka ga kala kala, kowanne da sunan anguwan shi. Misali bari mu shiga ku gani. So in ka zo ka duba za ka ga gashi nan, gashi wannan 32001 Asaba, gashi nan 32002 Akwako, so Akwako, Akwa Ibom ne ko menene, gashi nan Ibosa, Ikamon, Idu. So shi gashi nan, sai ka zaɓi wanne ne na anguwanku. Misali kai ma haka in ka duba na abun nan 320001. So bari mu saka mai misali, bari mu sa mai 320001. Wannan anytime za ka iya canza shi, ba wai in ka sa shi kenan ba, za ka iya canza shi a ko da yaushe. So don haka kada ka damu ko da ban sa maka daidai ba. So a nan sai ka zo nan inda suka sa payment method, payment, select payment method. So sai ka zo ga wani ɗan arrow nan, sai ka taɓa kan shi, sai ka taɓa cryptocurrency, gashi nan pay using